Kalli bidiyon da aka saki na Malam Ali Kwana 90 bayan ya yi lalata da ita, wata jaruma, wa iyazu billah, inda mai sauraro a yanzu haka wannan dalilin ne yasa aka kore shi daga masana'antar Kannywood, inda a yanzu haka wannan bidiyon ya yi matuƙar jawo mai cece-kuce a kafofin sada zumunta da kuma duniya gaba ɗaya. Kuma wannan bidiyon ne ya jawo dalilin aka kore shi daga masana'antar Kannywood ɗin a yanzu haka. A yanzu haka mai sauraro ba tare da ɓata lokaci ba za mu saka muku bidiyon ku kalla, amma dole sai kun biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon. Kuma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana alamar subscribing ba, ka daure ka danna mana, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Yanzu yanzu asirin Malam Ali na cikin shirin Kwana 90 ya tonu, kamar yadda a yanzu haka an bayyana wani bidiyo da aka saki ya yi lalata da wata jaruma, kamar yadda a yanzu haka wannan bidiyon ya yi matuƙar jawo mai cece-kuce, hakan ne ya sa ma aka kore shi daga masana'antar ta Kannywood. Inda a yanzu haka mai sauraro ba tare da ɓata lokaci ba za mu saka muku wannan bidiyon ku kalla, domin a yanzu haka duk wanda ya tsaya ya kalli wannan bidiyon sai ya yi Allah wadai da Malam Ali na cikin shirin Kwana 90, duba da irin abubuwan da ya aikata a cikin bidiyon. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ga bidiyon ka kalla, domin za ka ji dukkan abin da ya faru a cikin bidiyon. Kuma wannan bidiyon shi ne ya jawo sanadiyyar korarsa da aka yi daga masana'antar ta Kannywood. Kuma a yanzu haka an bayyana cewa ba za a dawo da shi daga masana'antar ba, inda ga bidiyon ka kalla domin ka ji dukkan abin da ya faru.
Tikitokin naku da kuke yi, ashe har da matan aure su ma suna shigowa suna ɗaɗɗama jiki suna raye-raye.
A ranka ya daɗe, ƙwarai da gaske akwai matan aure suna nan, za a ga suna ta raye-rayen TikTok. Ranka ya daɗe, akwai matan aure sosai, ranka ya daɗe.
Yawwa, to abin da nake son ka da shi shine ina son a dubo a cikin matan auren nan, a dubo mai gwaɓi-gwaɓi, ka gane ai.
A ranka ya daɗe, yanzu kuma har da matan auren za a fara kawowa, ranka ya daɗe.
A to kaga laifina, tunda dai mazajensu sun bar su suna rawar tiki-toki, mazajensu ba sa kishin su, ba su da kishi, sun zama kamar karnuka suna raye-raye, mazajensu ba sa kishin su. To ni dan na ce a kawo min wata, kaga laifina? Ai duk mata auren za ta fito tana raye-raye, ai bata san ciwon kanta ba, bata san ciwon kanta ba kwata-kwata. Saboda haka mijinta ma ba ce da kishi, a kawo ta kamar yadda aka saba. A ai ba su da kamun kai.
To shi ke da, ranka ya daɗe, za a duba su.
To mai sauraro, a yanzu haka wannan bidiyon shi ne ya jawo mai cece-kuce a kafofin sada zumunta, kuma aka kore shi daga masana'antar Kannywood, kamar yadda Kaji ya bayyana cewa mace yake nema wacce take da aure zai yi abin da bai dace da ita ba. Duk da a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun bayyana cewa wasa yake, haka zalika shi Malam Alin ya fito ya bayyana cewa da kansa wai faɗakarwa yake, kuma yana bayyana duk abin da yake faruwa a halin yanzu ga wasu jaruman da suke aikata abu. Sai dai kuma shugaban tace fina-finai wato kuma Abba Almustapha ya bayyana cewa wannan cin zarafi ne ga addinin Musulunci da kuma ɓatawa duniya suna na masana'antarsu, kamar yadda yanzu haka hakan nesa aka ba shi hutun shekara 2, ma'ana an dakatar da shi na shekara 2, ba zai ƙara fitowa a cikin wani fim ɗin ba, inda a yanzu haka an kore shi daga masana'antar. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun bayyana cewa hakan shine daidai, domin yana fitowa ya ci zarafin matan aure da kuma bidiyon da yake yi wanda ba su dace ba akan abin da bai dace ba. To mai sauraro, a yanzu haka wasu da yawa suna cewa bai kamata a kore shi akan wannan bidiyon da ya ba, wasu kuma da yawa sun bayyana cewa hakan shine daidai da aka kore shi daga masana'antar, domin a yanzu haka zai zama izina ga sauran mutanen da suke so su aikata hakan a gaba. To mai sauraro, ka yanzu haka kana ganin cewa wannan ya daidai korarsa da aka yi akan bidiyon ko kuma bai daidai ba? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Sai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing.
Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.